A takbir for him. Listen, wonderful achievement. He's the head boy of Lokogoma, MashaAllah. Yes, Hajia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي، قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
التكبير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Ubangiji ta'ala ce wa iz qala Ibrahim, tunawa al'ummar ka lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa li abihi Azar, ga mahaifinsa shine Azar, ya ce da shi atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ka riki gumaka a matsayin alloli? Ka ɗauka cewa gunki da ka sassaƙa da katako ko ka sassaƙa da dutse ko ka yi shi da kowane irin dangin abin da za a iya gunki da shi, sai ka ɗauka shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke arzikawa, shi ke amfanarwa. A tattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Lalle ni ina ganin kai da mutanenka kuna cikin bata wanda yake mabayyana. Wannan shine mabudin wa'azin Annabi Ibrahim da yawa mahaifinsa, yana masa inkarin bautar gumaka. Wato wannan ke nuna idan da ya ga mahaifinsa akan halaka zai iya kiransa zuwa ga tafarki madaidaici. Illa iyaka lokacin da zai kiransa, kiran baya nuna Ya kausasa harshe a kansa, zai iya kiran shi da ladabi, zai iya kiran shi da biyayya, amma kuma nan take zai faɗa masa gaskiya, ya tsage masa ita, ya bayyana masa munin abin da yake kai. Irin yadda suratu Maryam ta yi bayani, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'ti fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani 'asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga ya abati akwai girmamawa, ya mahaifina, wato wa'azin da nake maka ban daga matsayina na kai shi matsayinka ba cewa ni da kai mun zama mutum da mutum. A'a, har yanzu mutum ne da ɗansa, uba ne da ɗansa. Ya abati, ya mahaifina, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir, dan me kake bautawa abin da baya ji baya gani? Wannan sai nuna yana daga cikin kamala ya zanto ana ji ana gani. Wanda baya ji baya gani kenan baya da kamala. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya za as-sami' ya zama kuma al-basir. Wala yughni anka shay'a, dan me kake bautawa abin da ba zai wadatar da kai komai ba? Wannan ya nuna Allah shi ke wadatar da komai. Ya mahaifina, dan me kake kaza, dan me kake kaza, yayi ta kiran shi da lafazi mai daɗi. A nan guri ya ce inni araka wa qaumuka fi dalalin mubin, lalle ina ganin kana kan bata kai da dukkan mutanenka. Allah ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ard, kamar haka ne muka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam mulkin sammai da mulkin kasa. Lafazin malakut mubalaga ne na al-mulk, wato mulkin sammai da mulkin kasa. Wal yakuna min al-muqinin, domin ya kasance cikin masu yaqini, wato mun nuna masa wani sashi na halittun sama ya gane hikimomin Allah wajen ginin sama din. Mun nuna masa wani ɓangare na halittar ƙasa ya gane hikimomin Allah wajen shimfiɗa ƙasa da bambanta yanayinta da bambanta amfaninta. Yanayi wato wani wurin ƙasar zafi, wani wurin ƙasar sanyi, bambanta amfaninta, wani wurin sai dai a yi gini a kai, wani wurin kuma a shuka kayan abinci, wani wurin kayan marmari, wani wurin ko sai dai a shuka fulawoyi a yi ado da su, wani wurin sai dai a ƙyale shi filin Allah kawai a kalla, amma ba zai karɓi kowace irin shuka ba, sannan ba zai ɗauki kowane irin gini ba. Duk mun nuna wa Annabi Ibrahim taskar cikin ƙasa. Waɗansu malamai suka fassara malakuta samawat cewa wato an ba shi damar inda zai daga kanshi daga inda yake, an ba shi kaifin gani wanda zai iya hango har zuwa sama ta bakwai. Ba ma wannan maganar ba hadisi ne ya tabbatar da ita ba, haka malaman tafsiri suke faɗanta. Allah da ya ce malakutu samawat bai gagara a wajen Allah bai ba shi haka, amma tunda ba mu samu hadisi karara da ya bayyana hakan ba, shi yasa muke taka tsantsan, sai dai mu faɗi abin a jumlace. Malakutu samawat an nuna masa wato halittar sama, wani da aka nuna masa wato samawat kuma sammai, amma da me da me aka nuna masa to wannan kuma Qur'ani bai bayani ba, amma dai mun tabbatar an nuna masa waɗansu hikimomi daga cikin hikimomin halittar sama da kuma ƙasa. Wal yakuna min al-muqinin, dan ya zanto cikin masu yaqini dangane da kudurar Ubangiji da iradarsa da cikakken mulkinsa. Allah ce.
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Ubangiji ce falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya lulluɓe shi da duhunsa, wato Annabi Ibrahim din kenan, dare ya lulluɓe shi da duhunsa, ra'a kawkaba, sai ya ga tauraro. Qala, sai ya ce haza rabbi, Wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, shikenan bayan dare ya shuɗe, tauraro kuma ya tafi. Afala bi ma'ana ghaba wa zahaba, daga afala ya afilu aflan ko ufulan, bi ma'ana ghaba ya ghibu ko kuma zahaba ya zahabu. Falamma afala, yayin da tauraro ya kau ya buya, kala sai Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, ne kan ba na san ababen da kuke tafiya. Ubangijin da zan neme shi in rasa watan wata rana, to kan ba na san shi. Na fi son wanda yake nan diman da'iman. Falamma ra al-qamara baziqan, ana nan dare da ke tafiya ko dare da ke zuwa, sai ya ga wato ainihin wata a washe gari kenan. Baziqan, ya kunno ya fito da haskensa. Kala sai ke hadara, to wannan shine Ubangiji ne. Falamma afala, yayin da wata ma ya shuɗe ya tafi, kala sai Annabi Ibrahim ya ce la illam yahdini rabbi, lalle fa idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna min alqawmi dhalliyan, to lalle zan kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazighatan, wace gari kuma sai ga rana ta hudo kai. Da ya kalli rana bazigatan ta riga ta hudo, qala hadha rabbi, sai ce to wannan shine Ubangiji na. Hadha akbaru, wannan kam yafi girma, ai akbaru min al-qamari wa akbaru min al-kawkabi, wannan ya fi wata girma, sannan kuma ya fi tauraro girma. Shine ma'anan haza akbaru, ba wai akbaru bi sifatin mutlaqa ba, a akbaru bi sifatin khassa, ma'ana ya fi wata ya fi taurari girma. Lalle ko saka babu ƙwallon rana girman ta ya tsara na wata kuma ya tsara na taurari. Falamma afalat, yayin da rana ta tafi kuma ita ma ya ga baya ganin ta. Ko wata ina yake a wannan lokaci? Da haka waɗannan ababai da kuka sa su zama kishiyoyi ga Allah ne ban yarda da su ba. Inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga abin da kuka hada Allah da shi. To malamai sun tattauna dangane da ma'anar wannan zancen. Shin Annabi Ibrahim ya faɗi wannan ne a matsayin yana mai yadda da allantakar tauraro da wata da rana, daga baya ne ya gane rashin cancanta su ya yarda da Ubangiji? Waɗansu malaman suka ce haka. Wato ya faɗi wannan zance ne naziran la munazira. Idan an ce naziran a matsayin mai yadda da haka, sannan daga karan fari rashin tabbas ɗin rana da wata da tauraro ne yasa ya ce to bai yarda da su ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, ya faɗi wannan magana ne don jin daɗin tattaunawa da abokin husuma. Su sun yarda da rana da wata da tauraro a matsayin alloli, to sai ya ce ni ma na yarda da su, ba wai dan ya yarda da su ba har zuci, amma dan su yarda da shi daga baya kuma in an zo inda zai nuna musu kasawar wata da rana da tauraro din sai ya bayyana musu. Kila hakan ya fi zama hikima wajen su dawo su ce ai to ai da tare ki da mu, lalle dalilin sa kwakwara ne shi yasa ya kauce, to mu ma sai mu kauce mu bi shi. Wadanda suka ce ya faɗa ne a wannan matsayin. Da haka sai ya zanto ma'anar zance shine falamma janna alaihi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi fi za'amikum, hadha rabbi fi i'tiqadikum, wannan shine Ubangiji na fa a riyawarku, a aqidar ku fa, wai wannan shine Ubangiji na. Haka yake nufi da zancen. Kaga shi ba a aqidarsa ba kenan. Haka kuma falamma al-qamara bazigan qala hadha rabbi ay fi za'amikum wa fi mu'taqadikum. Haka kuma falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi, ma'ana hadha akbar ay fi za'amikum wa fi i'tiqadikum. Ina fata an fahimta. To kun ga wannan ya faɗa ne a matsayin mai yin munazara, wato mai yin muƙabala da su dan ya nuna musu kasawar allolinsu. To wannan zance ne na biyu. Zance na uku, malamai suka ce ai asalin zancen ma akwai hamzatul istifhami wadda ake goge ta. Yadda zancen yake, falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala a hadha rabbi, akwai a wadda ake shafe ta, wadda alama ce ta tambaya a cikin harshen larabci, wadda ita hamzatul istifham ita ce ummu adawatil istifhami, lidhalika jaza fiha ma lam yajuz fi ghairiha min baqiyatil adawat. Kasancewar ita ce uwa, ita ce shugaba a cikin karikitai na al-istifham ko a cikin alamomi na tambaya a larabci, to shi yasa ya halatta a shafe ta a cikin zance wani lokaci a kawo ta. A iya shafe ta ka ce falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha rabbi, Kamar yadda Qur'ani ya zo, a iya kawo ta kuma a furta ta. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala a hadha rabbi, inda ba alqur'ani ba ne. Wato a iya kawo ta, a iya shafe ta. Ina fata an fahimta. Kamar yadda wanda yake cewa badaliya minha mi'samun hina jammarat wa kaffun qadibun zuyyinat bi banani fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan bi sab'in ramaytu al-jamra an bi thamani. Fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan bi sab'in ramaytu al-jamra, yadda zance yake a bi sab'in ramaytu al-jamra an bi thamani, amma sai shafi hamzatul istifham. Ina fata an fahimta. Rafauni wa qalu ya quwailatu la tura, rafauni wa qalu ya quwailatu la tura, fa qultu wa ankartu alwujuha humuhumu, yani ahumuhumu, amma sai shafi hamzatul istifham. Ina fata an fahimta. Wato kenan ya halatta a shafi hamzatul istifham a cikin zance. To kaga a nan gurin tambaya yake, a haza rabbi, yanzu ne shine Ubangiji na? Haka da ya ga tauraro, da ya ga rana, a da ya ga wata, a haza rabbi, wannan kuma shine Ubangiji na? Haka da ya ga rana, a haza rabbi, yanzu ne shine Ubangiji na? Ma'ana kaga ala tambaya ce ke yi, tambaya ta nuna da ranan da watan da tauraron duk su cancanta ba su zama alloli. Falamma aflad qala ya qawmi, duk sai ce inni bari'un mimma tushrikuna. Kaga ya riga ya faɗi bayanin sa. Wannan zancen shine zai fi dacewa da asalin larabci. Daga shi kuma sai zancen da ake kaddara haza rabbi fi za'amikum, wannan dai shine Ubangiji na a aqida irin taku, amma ba aqida irin tawa ba. Ina fata an fahimta. Amma a ce da ya ɗauka cewa tauraro da rana da wata dukkan su alloli ne, wannan ya ci karo da faɗin Allah ta'ala wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Hakika min baiwa Annabi Ibrahim shiriya da kimtsi min qablu, tun kafin ma ya zama annabi. Min qablu ay min qabli inzal alwahyi alayhi, tun kafin saukar da wahayi a kansa, shiryayye ne, kimtsatse ne. Ibn Kasir ya ce ai an ce kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan da, dukkan jariri ana haihuwar sa ne kan tsarki. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani, iyaye ne za su mai da shi ba Yahudi ko su ko wakilansu, wato marikan ɗa in ba iyaye ya girma a hannunsu ba, ko su mayar da shi kirista ko su mayar da shi ba majusi. Kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Sannan Abu Hurairah ya ce ikra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari. Ibn Kasir ya ce in ya zanto kowane jariri a duniya cikin gama garin mutane ana haihuwarsa kan tsarki, kan fitra ta musulunci, to kuma sai a haifa Annabi Ibrahim akan shirka? Ai ba zai yiwu ba. Ai min babu aula Annabi Ibrahim Khalilullah ya kasance wulida alal fitra wa asha alal fitra hatta atahu alwahyu. Shine wa laqad atina Ibrahim rushdahu min qablu. Ina fata an fahimta. Kuma gashi a can tun kafin a zo a yi magana da ya ga rana, ya ga wata, ya ga tauraro, an ce wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Ta yaya yana cikin muqinin kuma zai zo ra'a shamsa ba zai kan qala hadha rabbi, ra'a al-qamara ba zai kan qala hadha rabbi, ra'a kawkaban qala hadha rabbi, bayan ya zama liyakuna min al muqinin? Kaga ba zai yi. Kuma abin da ke nuna mujadala yake da su ba wai ya yarda da ake da su ba ne ba, abin da za a ambata nan gaba wa hajjahu qaumuhu za a ambata nan gaba kuma kwashi. Dan haka dai ya ce inni bari'un mimma tushrikun, lalle na barranta daga abin da kuke hada Allah da shi a matsayin shi. Sai
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تذكرون.
Afara
أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Yace inni wajjahtu wajhi, lalle ni na fuskantar da fuskata lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ga wanda ya halicci sammai da ƙasa ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba, hanifan, ina mai bin miƙaƙƙen addini. Wa ma ana minal mushrikin, da dai bana cikin mushrikai, bana cikin masu yin shirka. Kaga wannan ya nuna ya faɗi wacce magana ne a matsayin mai munazara da su, ba mai yadda da abin da ya faɗa din ba. Wa hajjahu qaumu, mutanansa sun yi jayayya da shi, shi yana ƙoƙarin ya tabbatar da gaskiya, su kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da bata. Ashe ya halatta a yi jayayya cikin addinin musulunci, tun daga annabawa suna mai jayayya. To amma jayayya tana da ladubbanta. Wato ya halatta mu yi jayayya da ma'anar ka ce in ce, kuma duk abin da zan ce ya zanto ina da dalili, kai ma duk abin da zaka ce ya zanto kana da dalili, kuma ya zanto manufata ita ce tabbatar da gaskiya, kai ma ya zanto manufarka ita ce tabbatar da gaskiya. Amma ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dai in kayar da kai a filin musu. Ba shi halatta in yi jayayya da kai kawai dai in kaskantar da kai ko in ci mutuncinka a gaban waɗanda suke girmama ka ko mutunci ko suke ganin mutuncinka. Haka kai ma baya halatta ka yi jayayya da ni dan wannan manufar. Manufar da take sa a yi jayayya ita ce dan tabbatar da gaskiya, li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, dan kalmar Allah ta zanto ita ce madaukakiya. Ba dai in ɗaukaka matsayina ba, kai ma ba dan ka ɗaukaka matsayinka ba. Ba dai in girmama wata ƙungiya ko ɗariƙa da nake dangantuwa zuwa gare ta ba, kai ma ba dan ƙungiya ko ɗariƙar da kake dangantuwa zuwa gare ta ba, kawai sai dan ka bayyana menene dalili na gaskiya. Sawa'un wannan dalilin duk yan ƙungiyar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, yan ɗariƙar ka sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba, kai dai gaskiya ita ce manufarka. To wannan haka ake so. Amma kaga da yawa daga cikin mutane ba sa yin jayayya dan wannan. Kawai mutum yana jayayya ne dan ya kare wani matsayinsa, wata martabar, wani girmansa da yake ganin zai kubuce. Gaskiya ta sha wahala shi bai damu ba, amma shi dai kare rasa matsayinsa, sannan kare rasa wani matsayi da ya taso ya gada a gidansu, so yake kare gidansu ko matsayinsa shi kaɗai ko matsayin gidansu. To ita kuma jayayya ana yin ta ne dan a kare gaskiya, li yuhiqqal haqqa wa yubtil batil, dan Ubangiji ya tabbatar da gaskiya a gane ta, Allah kuma ya rusa ƙarya ta hanyar jayayya. Wannan shine manufa. Da haka lokacin da ka zo kana jayayya da mutum, ba ruwanka da batun siffofinsa na halitta, ka ce masa dogo ko gajere ko baki ko fari, ballantana kabilarsa, ka ce masa bahaushe ko bafilatani ko kanuri ko dukkan wani abu da zaka danganta masa, ko garinsa ko wani matsayi daga cikin matsayi na rayuwa da yake da shi. In ka ga mai jayayya ya shiga cikin wannan layin, to ya kasa ne a wancan layin na farko, layin kawo dalili in kawo dalili. To sai ya fake ya shiga can cikin rububi sai ya fice. Su ko mabiya yawanci ba sa ganewa. Dan da ya shiga zagin ka, ya shiga cin mutuncin ka, ya shiga kaza, to kai sai kai shiru ka ƙyale shi, dan ka san baya da dalili, dalilin sa ya kasa. Amma idan shi ya isa a fagen ilimi, sai ya kawo aya ya kawo hadisi. Ina fata an fahimta. Wannan ana iya gane mai jayayya akan haka. In zai magana ta minti 30, minti 20, ayoyi ne, hadisai, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai. Sauran minti 10 su ne misalai na hankali. Idan ko da mutum baya da ilimi ya gane hankali, wanda yake ɗalibin ilimi kuma ka ba shi jari na ayoyi. Amma duk mutumin da zai minti 30 yana magana, minti 5 ne kawai aya ta samu zuwa ko hadisi, a'a sai dai ya kauce ya ba da hanya masu tafiya su tafi. Amma shi dai ba sai ka ce masa khalli tariqa liman yabni al-manara bihi wa buruz bi bazrata haythu tarraka al-qadar. Ma'ana bar hanya masu bi su bi, bar kasuwa masu hannun jari su shiga, Amma kai da baka da hannun jari sai ka koma gefe. Ina fata wa hajjahu qaumuhu, mutanensa sun yi sa'in sa da shi, sun ce ya ce. Kala ya ce da su, atuhajjuni fillahi wa qad hadan, shin yanzu ku rinka musu da ni cikin lamarin Allah, in sa masa kishiya, wa qad hadani, bayan ko Allah ya riga ya shiryar da ni, ya nuna min tafarkin shari'a. Wala akhafu ma tushrikuna bihi, abin da kuke tsoratar da ni da shi cikin ababen da kuka sanya wa Allah kishiyoyi, ni fa wala jin tsoron sa. Wai ku ce wali wani zai iya cutar da ni, zai sa in talauce, zai sa in makance, zai sa in rasa kaza, ni fa ban jin tsoron wannan. Wani malamin tsubu da kuke firgitar da ni, wannan bana jin tsoron sa. Irin waɗanda kuke jin tsoron su kuna ganin wane ba ya sa a saba masa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban jin tsoron su. Dan na san ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Ban jin tsoron abin da kuke sanya wa Allah na kishiyoyi, duk abin da kuka ga ya same ni fa sai in Allah ya ga damar ya same ni. Wasi'a rabbi kullu shay'in ilma, ilmin Ubangiji na ya yalwaci komai, ya kai ko ina. Afala tatazakkarun, shin ba za ku ɗauki izina ba, ba za ku hankalta ba? Wa kaifa akhafu ma ashraktum, dan me zan ji tsoron abin da kuka sanya wa Allah a matsayin kishiya, kuka ba shi dama cewa yana kashewa ya raya yadda Allah ke kashewa ya raya, yana arzikawa yana talautarwa, in an yi fushi da shi za a rasa, za a tabe, in mai mulki yayi fushi da shi ko baya zuwa wajensa za a cire shi daga mulki, kuka firgitar da mutane. In ɗalibin ilimi yayi fushi da su, suka yi fushi da shi, to zai taɓe, ba zai samu ilimi ba. In ɗan kasuwa ne zai karye. Har kawai kuka rikita mutane, kuka sa suna jin tsoron babu. Wa kaifa akhafu ma ashraktum, dan me zan ji tsoron abin da ku kuke jin tsoro? Dan me? Haka kawai dan ka ji tsoron tsumma, ni sai ji tsoron tsumma? Dan ka ji tsoron hawainiya, sai ji tsoron hawainiya? Dan ka ji tsoron tsummari, sai in ji tsoron wannan? Haka kawai. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billah, ku ba ku jin tsoron kun sanya ma Allah kishiya. Damar Allah shi kadai kun ƙwace kun ba wani, kun ce yana da irin wannan damar. Ikon Allah shi kadai kun ce ga wani ko wasu suna da irin wannan ikon. Ku ba ku jin tsoron laifin da kuka yi? Sai ku ɗauka ni da na kangarewa wannan ɗin ni ya kamata in ji tsoro. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, ba ku jin tsoron kun sanya ma Allah kishiya irin abin da bai saukar da dalili akai ba. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, yo wani ɓangare ne cikin bangarori guda biyu yafi dacewa da aminci? In kuntum ta'lamuna, in kuna da sani ku faɗa mu. Ku da kuke jin tsoron wani Allah, ko ne za ku fi samun tsaro da security, ko ni da nake jin tsoron Allah shi kadai? Ku da in za ku faɗi sai ku kira sunan wani banda Allah, ku rantsa da sunan wani wanda ba Allah ba. Da ni mai kiran sunan Allah shi kadai in zan faɗi, in zan rantse, in zan roka, in zan nemi amfani, in zan nemi a kare ni daga wata cuta, Allah kadai zan kira. Da ni da ku wane ne ya fi cancantar ya samu tsaro da security? Ku faɗa min inji. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, abin da Annabi Ibrahim ya faɗa musu kenan. Ba su da ansa sai suka yi shiru. Sai Allah ya ba da amsa da kansa, sai ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Su ne waɗanda suka yi imani, gangariyar imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, busu garwaya imaninsu ba da shirka. Domin lafazin zulm a nan ana nufin shirka. Dan yayin da ayat ta sauka, sai sahabbai suka je wajen manzon Allah suka ce da shi ayyuna lam yuzlim nafsahu, aya ta ce ba amintacce ba shiryayye sai wanda yayi imanin da bai garwaya shi ba da zalunci. A cikin mu wane ne bai taɓa zaluntar kansa ba? Wata rana mutum yayi lattin sallah, yana ji yana gani, wannan kuma zalunci. Wata rana ya zakewa abin da aka haramta kuma ya san an haramta, wannan zalunci ne. Wata rana ya yi sakaci da wani wajibi, wannan zalunci ne. In dai mai cikakken tsaro da shiriya shine wanda ya yi imanin da bai garwaya shi da zalunci ba, to a cikin mu ba mai tsaro kenan, ba mai shiriya, dan kowa ya zalunci. Haka sahabbai suka ce da manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce da su a zaluncin da ku kuke tsammani ba shi aya take ne. Ku kuna tsammanin zalunci ayyuka na sabo, ayar kuma tana nufin zalunci kafirci. Sai wanda ya yi imanin da bai garwaya shi da shirka ba, bai garwaya shi da kafirci ba, Yace ba ku ji ba yadda salihin bawa ya faɗa wa ɗansa, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wato ya kai ƙaramin ɗana, kada kai tarayya da Allah, kar ka sa masa kishiya, shirka ɗin nan babban zalunci. Allah na nufin babban zalunci ko kuma kun fahimci ƙaramin zalunci? Ina ba ta an fahimta. A sai abin da aya take nufi, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su garwaye imanin su ba da shirka. Tauhidi babu shirka, karama ko babba, duk babu, imani tsantsansa wanda babu shirka. To irin wannan ulaika lahum al-amnu, irin wannan su suke da tsaro a duniya da lahira. A duniya suna da tsaro, ba za a yake su ba, ballantana a kashe su ko a ribace dukiyarsu a matsayin ganima. Ba za a kashe su ko a musu rauni ko a raba su da wata gaba ta jikin su. Sannan kuma a lahira suna da tsaro, ba za su shiga wuta ba. Sannan muhim muhtadun, su ne shiryayyu a duniya, suna tare da mummunai. Allah ya wajabta wa sauran mummunai su so su, su kaunace su, su taimake su. Sannan kuma a lahira suna da cikakkiyar shiriya, domin za a ɗora su akan tafarki na zuwa shiga gidan aljanna. To wannan su ne ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.